Kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa tare ku a cikin wani sabon shirin na Siyasa Rigar 'Yanci. Idan dai kuna bibiyar mu a cikin wannan tasha ta Ɗan Kullum TV, shirin Siyasa Rigar 'Yanci shiri ne ke zantawa da manya-manyan 'yan siyasa da ma manya-manyan mukarraban gwamnati domin yin fashin baki akan matsalolin siyasar jihar Zamfara da kuma bin hanyoyin da za a shawo kan matsalolin. Sunana Ishaq Muhammad Tukur. A wannan makon shirin Siyasa Rigar 'Yanci yana karɓar bakuncin shugaban kamfanin nan na Zamfara State Investment and Property Development Company Limited, wato kamfanin kula da hannayen jari da bunƙasa kasuwanci na jihar Zamfara, wato Honorable Anas Hamisu Lawal, jarumin Gusau, Jarman matasan Arewa. Masu kallon mu, sai ku biyo mu domin ku ga yadda wannan tattaunawar tamu za ta kasance. To madalla, kamar yadda na muku shimfiɗa a ɓangare na farko na wannan shirin cewa a yau shirin Siyasa Rigar 'Yanci yana karɓar bakuncin shugaban kamfanin nan na Zamfara State Investment and Property Development Company Limited, wato kamfanin kula da hannayen jari da bunƙasa kasuwanci na jihar Zamfara, Honorable Anas Hamisu Lawal, jarumin Gusau kuma jarman matasan Arewa. Masu kallon mu, sai a kasa a tsare. A ranka da Honorable, barka shiga cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam, ya ƙoƙari, ya fama?
Alhamdulillah, ya naku?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
To Allah ya mana jagoranci.
Amin, amin, amin.
Honorable, zan so in ji wannan kamfani a jihar Zamfara, mutane da yawa dai suna jin ana faɗin shi, suna ta jin ana faɗin shi, wasu ba su san shin menene manufar kafa kamfanin ba ko menene amfanin shi a jiha. Me za ka bayyana masu kallon mu manufar kafa wannan kamfani?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wato a taƙaice, kamar da ka fassara sunan kamfanin, daga cikin sunan kamfanin za ka iya gano menene manufar da wannan manufar kafa shi wannan kamfani. Kamar da sunan yake a turance, Zamfara State Investment and Property Development Company Limited. Kuma muka fassara shi don in ka ce za ka yi mai fassara da baki zuwa baki, to za ka ga sai ka rasa gano ma'anar. Amma dai kamar da ka ce, kamfani ne na kasuwanci na jihar Zamfara da kuma bunƙasa harkar kasuwanci. So kaga kalmar nan ta bunƙasa lamarin kasuwanci, to ta isa ta gaya maka ko ta bayyana ma mai kallon mu da sauraron mu cewa ga manufar kafa wannan kamfani. Shi wannan kamfani asali dai a shekara ta 2000 aka yi mai rijista, wato aka yi mai abin da ake ce mai incorporation, aka yi mai rijista. Akwai hukuma ta rijistar kamfanona ta Najeriya, wato Corporate Affairs Commission. Ita ce ta yi ma wanga kamfanin rijista. Domin idan akwai hulɗoɗi da ake yi a kasuwa, a hulɗa ta gwamnati, cewa ana yi, akwai hulɗa da ta yi daidai da ministry, akwai hulɗa da ta yi daidai da department, akwai hulɗa da ta yi daidai da wani agency. To akwai kuma hulɗa ita ta kasuwanci, to ta tahiya ne, ko in ce an tsara ta ne akan tsari irin na kamfani. Kamfanin kasuwanci na ɗan kullum, kamfanin kasuwanci na yau da gobe, kamfani haka. Don haka idan gwamnati tunda ta nuna sha'awa tana son ta shiga cikin harkar kasuwanci wanda za ta yi, wanda ya shahi gwamnati ga kanta ta yi kwangila, gwamnati ta yi kaza, ta yi kaza, ko to ba ta iya wannan sai ta hanyar yin kamfani. So sai gwamnati ta kafa wannan kamfani. To shi ko da ma kamar da na yi bayan maka bayani tun farko, ana yin kafa kamfani ne ta hanyar yi mashi rijista da hukumar nan. Akwai doka wadda ka tahiyar da kamfani, ita ce ake ce ma Company and Allied Matters Act, wato CAMA. Ita ce dokar da ke zuwa da sharuɗa na gudanar da kamfani.
Masha Allah.
To sai aka mai. To tunda kaga ko kaga ga manufa ta yi, to cikin manuhohin, saboda akwai objectives, wato objects muke ce masu a wurin gudanar manuhohin shi. Na ɗaya dai, ita kamfanin a yi amfani da shi domin samun ma jihar Zamfara kuɗaɗen shiga ta hanyar yin kasuwanci. In ka yi kasuwanci, wannan kamfani mallakar jihar Zamfara ne. Amma in muka tai mun kai kasuwanci, duk abin da an ka samu na riba ta kasuwanci zai koma ma mi? Zai koma ma jihar Zamfara. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai ƙoƙarin ganin cewa an riko Ƙananan kamfanona masu tasowa. Ka san da an ce wanga kamfani ne na gwamnati, ga might din irin wannan girman na gwamnati, ga girma ta ɓangaren kuɗi, ta ɓangaren iko, ta ɓangaren kaza, to zai zamanto cewa ya sha bamban da sauran kamfanona na individuals. Abin da ya zamanto na jama'a ko na gwamnati da kuma na individual, za ka ga suna da bambanci.
Bambanci.
To cikin manuhohin shi kafa wannan kamfani akwai ƙoƙarin cewa waɗannan ƙananan kamfanoni a riƙa masu wurin ganin cewa sun kai sun cimma objectives da industrial objectives na ita kowane kamfani. Yanzu misali, Dan Kullum TV kamfani ne mai zaman kanshi. Akwai, na tabbata yanzu akwai inda kila wannan kamfani kuke son ku kai ba ku kai ba. Akwai abun da yanzu in na zo, ni na zo ina son a bani wani tallafi na kuɗi, kai ka zo kana son a baka wani tallafi na kuɗi, abin da zaka samu da abin da zan samu suna da bambanci, ko ba ka ba? Nawa zai fi naka saboda volume da girma na kamfanin. To ina abin da na cewa na kan riko wani kai mai lift ya ƙara gaba. To wannan kamfani yana cikin manufofin kirkira shi cewa tallafa ma ƙananan kamfanoni domin su bunƙasa. Misali, akwai wani program da ake yi na babban bankin Najeriya wanda ana buƙatar a samu kamfani wanda zai zama ma wasu da masu irin kamfanin ka kai kila naka ma an mai rijista. Akwai mai kasuwancin da cewa bai ma nashi rijista ba. To ana buƙatar kamfani wanda cewa yana da rijista, yana da girma, yana da ƙarhin capital, domin shi ma ƙarhin jarin ka wani abu ne wanda ke sa gani.
Jari.
To sai ya zama to maimakon a baka kuɗin, in za a baka sai a baka kaɗan, ko kai kaɗai za a ba, to sai a bamu mu Zamfara Investment Company, saboda muna da capacity, muna da ƙarfi na ɗaukar wannan volume na kuɗin. To sai a bamu. A bayan bamu, mu muna samun ne a matsayin abin da ake cewa special purpose vehicle, wato kama abin nan ne kamar da kan ji sunan special purpose vehicle, kamar wani ne wanda zai baka lift, kai loading ka sai tirela, to amma kai kuma kanta gare ka. To sai ga wani shi kuma kaga maybe kaga shi ya zo da 10 tire ɗin nan, kaga zai ya ɗauki nashi ya ɗauki naka, ko ba haka ba? To sai ya taimaka ma
Tallafawa ga ƙananan kamfanona.
Kamfanona su girma ko su kai ga abin da suka yi. Na biyu, cikin manuhohin shi akwai a tallafa ma ita gwamnati, ɗaiɗaikun al'umma, ƙungiyoyi irin cooperatives masu zaman kansu na ƙungiyoyi, ko kuma ƙananan hukumomi, wurin samun masu da jarin da za su bunƙasa kasuwancinsu, ko dai ta hanyar ba da grant, abin da ake bayawa na kyauta domin ku samar bunƙasa kasuwanci, ko kuma ta samo bashi.
Masha Allah.
To wannan kamfani cikin manuhohi ne akwai wannan. Wannan da sauran manuhohi da dama, domin objects ɗin gaskiya suna da yawa, sun kai sun yi wurin guda 20, saboda komi wace sector sai an taɓa. Amma saboda lokacin ba wani ku, bari in ɗauka maka wa'annan daga cikin manuhohi. Kuma babban dai burin shine samun ma jihar Zamfara abin shiga ta hanyar nan tallafa ma ƙananan kamfanona wurin ganin cewa sun cimma muradunsu na wannan. Wannan shine babban abin da zan ce dangane da manufar da ta sa aka kafa wannan kamfani.
Masha Allah. Duka honorable, kamar manufofin za su iya zama, za su iya kamanceceniya da ayyukanku. Ya za ka iya bayyana masu kallon mu 'yan kaɗan daga cikin ayyukan wannan kamfani? Tunda a yanzu al'umma sun san menene kamfanin. A lokacin da ya baya kafin zuwanka wannan kamfani, za ka ga 'ya'yan jihar Zamfara wasu ma 'ya'yan ce masu Zamfara State Investment, wani bai ma sani ba. Wani ofis ɗin ma ka cokan bai san ina ofis ɗin take, balle ma ya san menene ayyukan kamfani. Zuwan ka yasa har ya fita, kamfanin ya fita, an san shi, kuma har an san me kuke yi. Me za ka bayyana masu kallon mu ɗaya daga cikin 'yan kaɗan daga cikin ayyukan wannan kamfani?
To ai kai Malam Isa, ko ni da an kai appointing ɗina a matsayin managing director na wannan, ko ban san inda yake ba. Kuma kaga dai mazaunin da yake yanzu na Kantin Daji, ga rana ga wancan lokaci, ga rana in ban bi titin gaba in ta in dawo, in ban bi shi ba so biyu, ban bi shi so uku ba, ina bin shi so biyu akalla na tai, tunda shagon mahaifina inda yake kasuwanci wurin ga yake, banki na, bankuna na wanda nika hulɗa da su kan layin ga suke. To ina biyun ga wurin ga, in ban bi ba akalla ga kowace rana sai na bi su so biyu. Amma ni na abin da na sani, in an ce min nan wani office ne, cewa zan yi a SDG, lokacin tun suna MDGs. Abin da muka ci ni son wani ga kenan, ban ma san akwai wani nan lake ba da sunan kamfani. So ina son gaya maka, shi kamfanin kafin yanzu kawai akwai shi a takarda, tsohon sani waɗanda sun kai mai tsohon sani, wanda sun ɗan taɓa aiki lokacin da kila yana harko harko, To sun sani. Amma ni abin da na gada ta ɓangaren kamfani, gaskiya na gadi kamfani wanda cewa ban ce matacce ba, amma sumamme, ya suma da yawa. Saboda a lokacin gaskiya ko da na zo babu abubuwan yi. Ina tuna na kira wani, Allah ya ji kan rai, wani darakta daga cikin daraktoci, ina karɓar bayanai daga sassa, shugabannin sassa, su gaya min me ake ciki kamfanin don in san daga inda zan tashi. To sai da ya zo sai ke ce min, to ranka ya daɗe, abin da zan haɗa maka, zan haɗa maka abin da ya kamata a ce ana yi, ba wai zan gaya maka abin da aka yi ba.
To.
Ka kenan ga manuwar amma ba a yi.
An kauce ma abin da ya dace, dalilin da yasa aka kafa abin.
A yi. Abun ma ba a yin, ai ko wanda ba a yin ba a yin. Ya ce saboda babu ma'aikatan da ka zuwa aiki, ka gan mu nan mun taho dai a gaisa a wace a tattaya, babu activity, babu aikin da aka yi din. Ni ce to karanta min. Ya kulli sawa min ga ya tsohon ma'aikaci, yana da experience wanda har yanzu ina gaya ma Allah ya mai cikawa, Allah ya ji kanshi.
Amin.
Alhaji Isa Habib Alhassan da ya bani, har yanzu cikin file ɗina akwai document ɗin shi wanda nakan duba in ga to ga inda mun ka ce ga, duk da kowane ya gaje shi a wurin.
Allah sarki. Na.
So ina son gama ko da na zo kamfanin dai na isko kamfanin da cewa gaskiya babu abin da ake yi. Abin da ya rage ma kamfanin na kadarori ta ɓangaren hannayen jari.
Sai kuma suna.
To shine kuma ba nan ka kula da yin gudanar da wannan ɗin ba, a'a, wasu can akwai wani tsari da ake ce ma brokering, brokerage, wato waɗanda ka dillancin a hannayen jari. Kaga kai ka koma nan zaune kake dai, in ma haka ito office ɗin ka koma kana zaune, amma wanda ka kasuwancin yana can wani wuri. To kai kawai kallon kake takardu kana wannan.
Kallo kawai kake, ka zama ɗan kallo.
To amma bayan mun taho bangarora daban-daban na kasuwanci wanda ba a yi, da kuma al'amura kamar da na gaya maka na tallafa ma a masana'antu ɗin nan da tallafa ma ɗaiɗaikun al'umma wurin ganin cewa an farfaɗo da kasuwanci.
Ko matsala.
To bayan na shigo na samu goyon baya na su ma'aikatan da na isko cewa to ni ba zan zo in ɗumama kujera ba, aiki ni zo yi kuma ina son ga ku riƙa min wurin a yi aikin nan. To a nan ne cikin yardar Ubangiji da tsare-tsaren da na zo da su ta ɓangaren abin da ya shafi a farfado da martabar kamfanin, saboda abin da na ɗauka mataki na farko akwai buƙatar a farfado da martabar kamfanin kafin ma a shiga into wata kalar hulɗa. Kamfanin tun lokacin da aka gina aka kafa su 2000 ɗin, akwai wanda ni tuntuɓa mai tsohon mai ba marigayi Yar'adua shawara akan harkokin tattalin arziki. Cikin tattakin da ni zuwa wurare na kusa da na nesa wurin in samo bayanai waɗanda za su taimaka min wurin farfaɗo da kan Allah ya kai ni na faɗa hannun mai ba gwamna shawara, a wanda sorry, mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tattalin arziki. Ka san ko zan kwaso gara basa.
Kwarai da gaske.
A to mai ba gwamna shawara, mai ba shugaban ƙasa shawara, ni ma ya bani shawara, ai kaga na abu ya girma. To cikin ji waɗannan abubuwan na samu yake gaya min cewa ai lokacin da aka kafa cikin investment companies da an ka kafa a faɗin arewa, Zamfara Investment tana daga cikin waɗanda an ka kafa da jari mai ƙwari, amma sai abun ya zo Ya lalace.
ya lalace. Subhanallah.
So don haka akwai buƙatuwar cewa farfaɗo da martaba. Nan ne na fara ziyarce-ziyarce na masu alaƙa da mu da irin takwarorinmu da zuwa masu ba da shawara kan harkokin tattalin arziki domin da za a yi farfaɗo da wannan ɗin. Ciki ne na isko cewa takardun shi kamfanin shi kai ne cikin abubuwan matsalolin da na isko kamfanin takardu ne irin sun tsuha.
Tsufa.
Akwai abin da ake yi duk shekara-shekara ba a yi, kusan shekara 10 ba a yi ba, a updating ba.
Ba updating.
CAC akwai abin da ake ce ma filing, in baka yi shi ban ma shekara ta zagayo akwai penalty. Haka na biya na shekara 10 domin a yi filing takardunmu a gyara, so that ko hulɗar za ka fara, in za ka hulɗa ya zamanto takardun ka lahiya lau suke. Kamar za ka ta neman admission ne, in babu SSCE, SSCE ka bata yake ba, sai ka ta an ce eh to za ni baka admission, kawo takardu, ana duba sai a gaba wannan. To ita ce ne isko.
An dawo baya.
To shine na tsaya na haɗa takardu ni wannan na zo na isko cewa shi kamfanin shekara kusan 20 ga lokacin da na zo, shekara ta 2020 kusan ƙarshen ta, shekara shi kusan 20 kenan daidai da kafawa. Amma cikin yawan kai da kace kamfanin da zaka ba wani tallafi, kai kanka sai an kalle ka, kai ma kana buƙatar tallafin.
Kana neman tallafi.
To yan ce in mutum ya ce zai baka riga, an ka ce ka dibi ta wuya ne. Duk zaman da suka yi, tun da an kai zaman haya daga can zuwa can, daga can zuwa can, yau an tashi nan kanan ni zo da isko shi nan wanga mazaunin da muke ya koma mai shi har ya rasu, abin ya koma magada, ana batun sai da wurin ma za a yi. Kaga kenan in an ka sai wasu kun ka ce su kuma ba harkar haya suka so yi ba, ga abin da suka sani, sai a koma kuma magana tashi.
Tashi.
Kai ne nan, kai ne can, kai ne can. Ce kai, wanga ba ta yi da mu. Ya kamata wanda ya ce zai ba da riga, to a ga ta wuya ne, a ga ta mai kyau ce. Ka ce ma mai girma gwamna akwai buƙatar mu saya wurin ga. Cikin yawon Ubangiji kamfani mun ka saya wanga mazaunin da muke ciki.
Yanzu ya zama Mallakar wannan kamfani.
Yanzu mallakan mu ne. Mallakar kamfani ce.
Masha Allah.
Sai dai yanzu duk wanda ka gani cikin nan wurin ni ya ka biya haya. Yanzu dan zama haya ne, tunda ka san ko gwamnati tana biyan haya. So akwai irin su SDG da ke nan, akwai election mata da ke nan wurin, dukan su biyan haya su kai.
Masha Allah.
Kuma ga hili ga hilin wanda cewa irin wanga ginin kana iya maimaita shi.
Masha Allah.
So kaga mun ka samu mun haƙau da wannan, yanzu ba mu tsoron a tada mu. Saboda mi? Yanzu mallakin mu ne, sai dai mu tada wani. Haka mun ka isko mun ka fara ƙoƙarin farfaɗo da martabar kamfani. Kaga yanzu ya zama wurin ko da ni zo hall ne guda, kowa na nan na aka zauna a hira da wata 'yar talabijin can zaune, an zo waɗanda sun ka hito kenan can ita aka kallo. Dan daraktoci ko in ce shugabannin rassa su adda dan wani keji haka dai a matsayin shi a ofis.
Zuwa ɗan hira a tashi.
Yan kujerar tasu kowane dai ba ka cewa komi. Na ce ba ta yi ita ma. Wanda ya zo wurin hulɗar kasuwanci to ya ga wannan. Kuma wani abu da cikin yawon Ubangiji, jiya wakilin gwamna da ya zo nan bayan mun yi taron mu na flag up, na inda kake zaune yake zaune yake cewa to dan shi ya san nan wurin lokacin da yana tsohon tsohon wuri, yana zuwa da ya zauna nan yake cewa i lalle an gyara wuri don kasuwanci, duk wanda ya zo business nan kam zai san ya zo business, amma ba wancan tunda ya san yadda wurin yake da. So mu kaga wannan daga cikin nasarorin da muka samu kenan, muka gyara wurin zaman, muka sa kaya na zamani. Ko wani ofishi ka tai na darakta ko na wannan zaka isko na, saboda yanzu kasuwancin ya koma na zamani ake yi.
Masha Allah.
Sanadiyar wannan abun ne na farfado da aikin nan cikin ayyukan da kamfanin ke yi, don ina son ɗaukan masu tare. Cikin ayyukan da kamfanin ke yi shine kula da jari na gwamnati da ke ake kasuwanci da shi wanda an ka saya a kamfanona. Shi kasuwanci na hannun jari baka zuwa kwanci kai ta kallon ga ya can ana yi iya ta sayarwa, a na aje su sai an kawo min riba. Kana wayuwa gari ko dan nema wata ka isko duk sun durƙushe, kana kwanci kana jira. Don haka sai ka dinga bibiya, kana ganin ya kasuwar take. I na sai hannun jari a kamfanin suga, a kamfanin suga to harkar nan tana yi, i na ga ina samun jari na yana bunƙasa ko kamfani yana bunƙasa. Don haka kaga in kamfani ya bunƙasa to abin da naka tsammani return ɗina ya zama ya bunƙasa. In na gaba yi sai in duba can suminti, yaya gidan suminti, a ito ana samu, a'a harkar ruwa, harkar abinci, harkar construction, harkar bankuna. To amma ko da na isko shares ɗin gidan ga wasu, na isko su durƙushewa suka ta yi kuma an samu su ido. Su ne abin da na fara cewa a duk kamfanin da bai performing, me nika ciki ne?
Bai da amfani.
In sai da wannan abun in sa kuɗi na inda za su ba da wannan. Haka mun ka yi, mun ka ta wannan duk inda babu abun ƙwarai mu tafi inda za a samu maja. To ba mu kaɗai ba, saboda cikin aikin mu akwai wannan aikin na portfolio management, shine muke cewa portfolio management, kula da waɗannan. Akwai ma'aikatan gwamnati da an ka sai ma shi a gwamnatance ma an ka sai musu hannayen jari. Akwai wanda sun ka sai da kansu, wani rabo ne da jin labari akan sha ɗita tun lokacin da an ka Ya mamanci da wannan.
Ya mamanci.
To amma cikin abubuwan advocacies da muke na cewa to duk wanda adda wannan, to na gyara sashen da ka kula da wannan, na sai musu kayan aiki na zamani, system, ga kaya na shiga yanar gizo, so that a ci gaba da hulɗa da kamfanona da masu kula da wannan, wato brokers, wurin ganin cewa duk wani ɗan Zamfara inda ya taho nan wurin mu kuma yana da hannun jari a wani kamfani, to da riba ta wadda ba a biya shi ba shekara ko nawa ce, da sanin halin da yanzu investment ɗina yake ciki, that is hannun jari ne da ya saya a wannan kamfanin ko, to da ɗan Zamfara inda ya taho nan za mu share mai hawaye ne.
Masha Allah.
Haka ko ka samu da retirees waɗanda sun kai ritaya ga aiki, tunda sun ji kirayen kirayen da muka kullum wannan sashi yanzu cikin aiki yake, wanda ya zo a gyara takardu, saboda an tashi daga tsarin nan na manual, wato analog, yanzu an koma digital. Yanzu da takarda aka turo ma post office cewa kana da riba da ka ci ta kaza, yanzu ko sai dai kawai ka cika form a tura ga internet, da an tura kilililin sai dai ka ji alert cikin account ɗinka.
In kana son ka sayar nan wurin, shi ne sa nake ta ce mutane so ba hulɗa harkar ka hannun jari ta hanyar mutanen da suka haɗu da su kawai ka hanya. Akwai yaudara, ana nan ana ta yi.
Da Damfara.
Damfara sosai. So amma wannan ko mun ka taso da wannan ɓangaren, shi ma na aiki.
Masha Allah.
Sauran nau'o'a na kasuwanci, muka shiga harkar da ta shahi wannan wani abu da mai girma gwamna ya mana, saboda shi ma interest ɗin shiga wannan ko kasan harkon yana zuwa sai ya kafa wata hukuma ita kuma ta directorate ta investment don ta ƙarfafa wannan kamfani namu. Ya sai maja Zamfara, saboda duka hannun jarin namu ba wani yawa ke gare shi ba. To sai ɓangaren da ya shafi harkar estate, kasuwanci a Abuja na harkar wurin zama da harkar hotel yana ci. Ba kawai ka sa kuɗin ka ba wani banki can ko wani abu, a'a, hannun kana ana kasuwanci da harkar hospitality, that is harkar wannan. A wannan lokacin ya sai mana wannan ta fiye da kusan biliyan 2 property a Abuja, wadda yanzu banda tana nan tana operation a matsayin hotel. Ko lokacin da an ka saita da girma gwamna, an samu wanda suna ƙara miliyan 500 a matsayin riba a sayan musu, an ka ce ba shi aka buƙata ba daga sayanta zuwa lokacin, saboda ɗan karnin nan ne ana kusan koronan nan. Ka san da an ka shiga matsala, sai wasu to suna buƙatar cewa su ƙara mana riba mun, an ka ce a'a. An ka sai gidaje irin na sanyawa haya ɗin nan masu zaman 3 bedrooms a nan cikin Abuja don a samu hanyar kuɗaɗen shiga su dinga karuwa a wannan.
Masha Allah.
So wa'annan kaga an buɗaɗa kasuwancin, ba wai kawai wannan wanda na isko ba na kawai shares ne kawai a can kamfani ana gudanar maka da su. So wannan daga cikin ayyukan.
Wani mu je ka sha ruwa, alabashi in muka dawo sai mu dora. Masu kallon mu, za mu je hutu takaitaccen lokaci, alabashi idan muka dawo wannan shirin zai dora, a dakace mu. To barkanmu da dawowa. Kamar da kuka sani, a kai tsaye kuna kallon wannan shiri na Siyasa Rigar 'Yanci, kuma a yau shirin yana karɓar bakuncin Honorable Anas Hamisu, jarumin Gusau, jarman matasan Arewa, shugaban kamfanin nan na kula da hannayen jari da bunƙasa kasuwanci na jihar Zamfara. Honorable, idan muka ce mu ci gaban da aka samu da nasarori, ina ganin za mu iya kai awa 10 cikin wannan shiri.
Gaskiya kan ba a rasa abin wani.
Bari mu duba Kasancewar ita dukkanin da aka ce hulɗa ko irin wannan harko aka kawo ka inda ka samu ci gaba, aka samu ci gaba, kuma jiha shi kai ne wanda ya kawo ka ya fafutuka ganin cewa ka samu ci gaba wurin, kuma ka baka ba shi kunya ba, ka ba mara kunya, akwai ƙalubale da za a fuskanta. Shin Honorable, tun daga fara waɗannan shirarwa har ya kawo wa yanzu, kusan in ce ana shekara nawa a wannan kamfanin, ba a fuskanci wasu ƙalubale ba wurin gudanar da ayyukanka?
Rayuwa ba ta yi sai da ƙalubale. Kuma ni abin da na ɗauka, ƙalubalen shine zai zamo maka a wani strength, wato wani ƙarfinka wurin ganin cewa ka yi achieving a more. Abin da nake nufi shine, akwai wata kalma da nika tunawa duk na ta wurin Sarkin Katsina Dr. Ibrahim Bello, ya maimaita, kuma na rako wasu na je yana maimaita, yaka cewa in ka shiga ga harka to kada ka ja baya. Da Turanci yake cewa, "Do not quit, because winners don't quit and quitters don't win." Haka yake faɗin shi. Wato in ka shigo kana fafa wurin ƙoƙarin kana son ka cimma wata muradi ko, to kakka ja baya, kakka gaza, ka ce a'a. Domin duk mai wannan ɗabi'a ta cewa da ya matsa ba wannan ya yi quitting, da ya matsa ya ga ba nasara ko ga ƙalubale sai ya jaye ko, to ba ranar da zai cimma nasara. Don ita nasara, a cikin cimma nasara akwai waɗannan hurdles ɗin, akwai waɗannan ƙalubalen. To da ka ce in ka fara ka haɗu da ƙalubale guda sai ka dakata, to babu ranar da za ka kai ma nasara. Su kuma masu cimma nasara, duk ji an ce ka cimma nasara akan kaza ko, to ka yi ka dage akan abin da ka kai. So ƙalubalukan da muke samu ba abin da suke yi sai ƙara mana ƙarfi wurin ganin cewa mun yi ƙoƙari mun cimma wannan. Yanzu misali, lokacin da na zo kamfanin nan, ina son sunan kamfanin ya ɗaga. Ba ni da kuɗi, ba ni da mota wagga ta kamfani wadda za a ce ta kamfani, babu ta.
Akwai ko wahala.
Ina wannan 'yan motar da nake da ita wadda nika hulɗa da ita ta wannan, ita na ɗauko ni laƙa ma sunan kamfani.
Ni zo ni da commenting, ma'aikata na sun san cewa babu ta. Management staff an ce ko su rubuta on record, kar ku ga mota an laƙa mata investment company ku ce kun sai mota, kun san dai ba ku sai ta ba.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ni ɗauki mota ta wadda ita aka ɗauka yara, ina tunawa ta yan neman daga cikin ɗayana taka cewa abi, tana ce mai abi, abi, wai ita ga motar tamu an sanya mata sticker. Ita abin ta ɗauka duk ta ga ta sticker, to ta ɗauka mota siyasa ce.
Siyasa.
Irin ita kunya wai taka je a kai ta makaranta da wannan.
Motar.
Ni ce to ai ba ita ba ce, wagga ta kamfani ce. Sai da ni gyara mata motar sannan taka jin cewa i Ita wannan me yake da Eh, so ni zo ni ɗauki wannan motar ta ni laƙa mata sticker ta kamfani domin mi in farfaɗo da kamfani.
Allah. Ta ma ga tun gida kenan.
Kaga da na zauna na ce a tunda ba mota ka, to wallahi bari mu zauna sai ranar da aka kawo mota, ba za a kai ga inda aka wannan ba.
Kai
Yanzu ko ina ka ɗauka yanzu an san sunan investment company. Na cimma wannan nasarar saboda mi ban ja baya ba don wai babu kaza. So quite alright, problem na logistics ko in ce problem na utility, kamar yanzu utility vehicle matsala ce wanda muna nan kamar yadda an fara, ko jiya na ga an fara an ba da wasu motoci a ɓangaren jihar Zamfara, duk da cewa muna da dama ta sayan mai sunan shi irin waɗannan kadarori, amma muna son mu yi maximizing, sai mu nemi gwamnati cikin waɗanda taka ba da don gudanar da ayyuka a hukumomi, to sai su ba mu domin mu wannan. Muna da challenge na fahimtar mutanenmu, wanda shine muke amfani da kafafen sadarwa irin naku da na zamani da na conventional abin da media da muke da su wurin wayar da kan al'umma, saboda mutane su fahimci yadda aka aikin harkar investment company. To wani ƙalubale ne, sai ka ɗauko mutum nan sai ka cince shi can. Shi wani an ce hannun jari da ya ɗauko, mun ce ɗauko takardunka ka taho mu duba maka, sai zai ɗauka cewa kuɗin nashi sauna ma hannunmu. Shi ɗauka ma ya kai kuɗin, mu kuma taimaka maka za mu wurin ka kai ga kuɗinka, kuɗinka ba su hannunmu.
Tunda baka iya fighting din samu.
Ba ka iya samuwa, mu za maka. Amma sai ka ga wasu nan wurin an taho ana ta jaji jijiyoyin wuya, shi kamar mu muka azamai kuɗin. Wanda muna nan abun ana ta fahimta, ana wannan ko irin patience to tunda abu ne ka tura a ta a yi verification, a yi mi, a yi mi, ko yanzu buɗe account na banki ya ka kaya, balle account ɗin da cewa ka buɗe shekara 20 da kaza baka san halin da yake ciki ba, ana buƙatar a farfaɗo maka da shi. So akwai wannan ƙalubalen na fahimta kai inda abu ne ka ko har sauran sassa na gwamnati wanda ana ganin ma'aikatu ne na gwamnati su fahimci ma yadda shi wanga kamfanin yake da yadda yake operation ɗin ko, to wani abu ne wanda ƙalubale ne wanda cikin yardar Ubangiji muna nan, wasu ta hanyar rubuce-rubuce, wasu hanyar nan ko wurin a fahimci wannan kamfani. Duk lokacin da an ka fahimce shi, yanzu cikin muradunmu nan da na gaya maka na ƙoƙarin ƙirƙirar samar da tallafi ga wannan ku, wata nasara da muka samu, ni da na zo nan wurin babu ma rijista ta kowa wanda kake ma wanda 'yan kasuwar da ke hulɗa da nan wurin. Yanzu haka ina buga maka cewa ina da rijista ta matsakaita, ƙanana da manyan 'yan kasuwa ta ta mutum 10,000 wadda ni ne ya rijista sunan wurin. A dalilin wannan rijista da ni, ko da ma na ce da data aka zuwa neman abu, na fara hice-hice, na fara hice-hice. Yanzu don harko tun ana cikin rijista ana karɓar form ɗin nan, an ka buƙaci ana son za a ba wata mace 30,000, mace 3,000 za a ba su tallafi na jarin da za su je su yi harkar kasuwanci. Daban da rijistar su, daban da data su, sai wannan damar ta wuce na ba da. Yanzu a ƙarƙashin program ɗin nan da aka yi na NKS, an bani wani adadi tunda an san ina da data. An ce don da zarar kana zaune ka wata ma za a ce to Allah ba mu mutum kaza. Yanzu cikin wannan manuhohin an samu wasu sun fara shiga cikin shirye-shirye da aka yi na ba da wannan tallafi, wanda yana daga cikin manuhohin wannan kamfanin da kuma shi manuwar da Dr. Bello. So abubuwan wa'in daga cikin 'yan challenges ɗin da ake fama da su kenan, wanda da a ce babu su to da mun riga mun yi nisa wurin kawo ci gaba. Amma alhamdulillah su ma kamar da ce suna zama mana wani source na strength domin mu dage akan abin da muke yi.
To alhamdulillah, honorable, gashi mun kwararo kuma lokaci na ta hararen mu a cikin wannan shirin. Honorable, a cikin 'yan daƙiƙa 5, menene target ɗinka, ma'ana menene abin da kake so ka cimma, wani guri kake so ka cimma nan da 'yan shekara kaza, a ce investment ta kai wani mataki?
To muna da cikin gurace-gurace na shine abu na farko shine common man, wato ɗan Zamfara wanda yaka ganin cewa harkar more ma abubuwa da shirarwa na gwamnati ya ji Directly ya ji impact na investment company. Me nika nuhi ta wannan? Yanzu mai gala na ɗauko ta, ta san da wannan kamfanin. Mai kuli-kuli daga Hurhuri, daga Maru, ta san da wannan kamfanin, kuma tana jin cewa yana da tasirin da zai mata ta hanyar tallata mata hajarta. In nan ɗaya mun ka tsaya, wani ya san da hajarta ta zamanto ta samu kasuwa, to ta ji impact ɗin wannan. Ta ji cewa ina iya samo mata, zaman mata wani sila na samo mata wani tallafi. Domin shine babban, yana daga cikin manyan gurace-guracen da ya sa an ka farfado da ko taso ma mai yake da suna ƙananan 'yan kasuwa su ji wannan, wanda kuma mun riga mun fara mun kamar da na bayyana maka. Sannan ya zamanto cewa cikin leading agencies, wato hukumomi waɗanda ke samar da kuɗaɗen shiga ga jihar Zamfara, Zamfara State Investment Company ta zamanto ita ce ta yi na ɗai a wurin wannan, domin muna daga cikin sassa da ke samar da kuɗin shiga ga jihar Zamfara, wanda shi zai sa da abubuwan da muka samu ne aka titi, da abubuwan ne aka haɗa a biya salary, da abubuwan da muka samu ne aka yi wani. So kaga wanga indirectly mutum na Zamfara zai ci amfanin shi. To bancin wanga na indirect ne, ina son na direct mutane su ji cewa su ji impact ne.
Masha Allah. A ƙarshe, a duk da a cikin 'yan daƙiƙa, abun da yawa ne. Akwai kwanaki a na ga ka karrama wani abu wanda ka shigo da wani salo wanda a jihar Zamfara ba a san da shi ba, ko ni zan ce ban san da shi ba, amma dai ban sani ba. Ka kirkiro da wani shiri na tallafa ko karrama ma'aikatanka da sun kai nuna bajinta.
Yana daga cikin gurin da ni na ce ina buƙatar, in na ce ina buƙatar kai min aiki, ya kamata in yi encouraging naka, in ƙarfafa maka gwiwa. Tun da na zo cikin abubuwan da ni ma'aikatan wurin ga gabaki ɗaya, sai da na ɗauke su mun ka tai mun kai computer appreciation a abunan training. Mun sai ni koya mu kowa yadda aka amfani da computer, saboda aiki na san za mu yi na computer. To sai na ɗauki cewa duk ƙarshen shekara za a dinga haɗuwa ɗin wanda ake cewa get together da aka yi a kamfani. Ƙarshen shekara mun yi waccan shekarar ma da na zamanto 'yan watanni ne ni ce domin ya zama zakaran gwajin dafi a fara da ita. Wayannan 'yan watanni mun ka karrama wasu ma'aikata waɗanda sun kafi kowa ƙwazo a wannan shekarar. To shi ma wannan da ka ga ya faru kwanakin baya na 2021 ne, mun ka karrama ba ma'aikaci wanda ya fi kowa ƙwazo a cikin ma'aikatan da muke da su, wanda ɗabi'a ce in mun kai bayan kyautar da muka bashi, mun bashi decoration. Sannan kuma a hall ɗinmu na kamfani da ka shigo za ka gan shi, ga hoto ne nan, wannan shine best staff na 2020, wannan shine best staff na 2021. Kuma haka za mu ta yi domin mi wannan abun yana sa ma'aikatan na wasu wannan. Sannan kula da welfare ɗinsu yana daga cikin abubuwan da ke ƙarfafa musu gwiwa, wanda gwalgwado mutum in ana yi yau, in an yi ma wanga, gobe za ka ji cewa layi ya kawo gare ka. So wannan gaskiya yana daga cikin sabbin tsare-tsaren da ni kawo domin ƙarfafa mu ma'aikata na gwiwa wurin ganin cewa sun yi abin da ya kamata.
So masha Allah, sai in ce honorable, mun gode da ka ba mu lokacinka a cikin wannan shirin siyasa.
To ni ma ni ma na gode, na gode.
Da fatar in mun dawo wani lokaci mu ji a ina aka tsaya.
To in kun taho, ku taho da wani abu, saboda ka san investment ce, ana son a dinga wannan a dinga karfafawa.
To shi Shi ke da ƙwarai da muna godiya sosai.
Amin.
Da ba da Allah ya zaga. To masu kallon mu, kun dai gaya da wannan tattaunawar tamu ta kasance tare da Honorable Anas Hamisu Lawal, a jarumin Gusau kuma jarman matasan Arewa, shugaban kamfanin nan na kula da hannayen jari da bunƙasa kasuwanci na jihar Zamfara. Masu kallon mu, idan kuna da wata tambaya ko ƙarin bayani, za ku iya rubuto mana a ƙasan wannan bidiyo domin insha Allah za mu gayyato shi domin ansa waɗannan tambayoyin. A madadin shi kan shi bakon namu na yau, sai kuma abokan aiki na suka taimaka mani wannan shirya zo muku yadda yake kai tsaye a cikin wayoyinku. Ni da na shirya na gabatar, Ishaq Muhammad, nake cewa ku tare mu a wani makon. Na bar ku lafiya.